Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Ina muke karanta muku littafi mai suna Suwaye So, wallafar Yaya Azima. Cike da ƙaraji Alhaji ke ta faman masifa yana faɗin, to sai me, ina ruwana dan matar gwamna ce ko matar shugaban ƙasa ce, babu ruwana. Kawai ku zo ku fice min daga gida tunda nan ba gidan ubanku ba ne, gantalallu kawai, talakawa ku cakai. Shiram ne ya ce, Daddy, ka ga yadda suka bararraje kamar ɗakin iyayensu, har da waccan ƙazamar yarinyar aka zauna. Ya nuna bebin bebi da ta koma jikin Fatima yayin da hawaye yake saukowa akan kumatunta. Wata mahaukaciyar dariya Alhaji ɗan Ijje ya kwashe da ita har da tafawa ya ce, za ku tashi ku fita ko ku sai na karera ku? Idan na ƙirga 10 ba ku fice min daga gida ba, duk sai na kashe ku. Sai in ga uban da ya isa ya ja da ni a ƙasar nan. Talakawan banza, talakawan wofi, ku bar min gida na ce. Jikin Kattuma ne ya shiga kyarma, bata ji daɗin abin da ya yi musu ba, sai dai tana tsoron ta yi magana ya ƙarasa hucewa a kanta, don ta san halinsa ba shi da mutunci, wannan ma kaɗan suka gani. Nan gaba a shari'a zai shiga ɗora musu, amma da haka ta daure ta ɗan matso kusa da shi, za ta yi magana ƙasa-ƙasa sai kawai ya kwashe ta da mari, tare da tura ta ta faɗa a ƙasa. Da sauri Hafsa da suka fito yanzu ita da Salma ta ƙarasa kanta da sauri ta shiga ɗagota tana mata sannu. Shi kuma ya ci gaba da gaya musu magana, kuma ba komai ya sa shi hakan ba sai da ya kuma jin daga wani gida suke. Su kuma kamar an ɗaure su a falon duk sun kasa motsawa saboda abin ya gama kashe su da mamaki. Amila ce ta miƙe cikin tsantsar ɓacin rai ta nufo inda yake ta tsaya a gabansa, ita ma tana bin sa da ƙasƙantaccen kallo, tana masa kallon sama da ƙasa, sannan ta tofar da yawo gefe ta nuna shi da yatsa ta ce, kar ka kuskura ka ƙara ɗaga mana murya, bare ka faɗi wata maganar banza a nan gurin, duk da gidanka ne an shigo ɗin kuma ai ba kai tsaye muka shigo ba. Uban meye a gidan naka da har kake takama da shi? Wani irin arziki kake da shi da zaka ɗaga wa mutane murya? Wallahi ka kuma ɗaga wa matar nan murya a yau ba za ka yi kwanan daɗi ba. Marar mutunci, marar sanin darajar ɗan adam kawai. Kai dai baka yi gadon arziki ba. Duk yanda aka yi dukiyar taka ma ba ta halal ba ce. Duk wanda ya tara dukiya ta halak da iliminsa ba zai yi wannan wawancin da kake yi ba. Aikin banza. Ai ji ta yi kawai ya kwashe ta da mari, ba ta dawo hayyacinta ba ya kuma kwashe ta da wani marin. Hannunta har yana karkarwa ta ɗaga za ta sauke masa nata marin, ta ji an riƙe hannunta. Cikin ɓacin rai ta ɗago tana kallon Maryam da ta riƙe mata hannu. Suna haɗa idanu ta shiga girgiza mata kai. Tuni hawaye ya gama wanke Amila da ido. Cikin ɓacin rai ta ce, ki sake ni, wallahi sai na rama dan bai da ki banza ba. Da sauri Maryam ta sake damƙe hannunta ta ce, kul, kar ki soma, kar ki sake ki rama, kuma ki yi shiru ko me zai ce, kar ki sake tsoma baki. Shi da kansa wata rana zai baki haƙuri, ki bar su su yi a tsakaninsu dan sun fi kusa, ita da kanta za ta sa ɗaukar mata mataki. Ni dan Allah ki sake ni, wallahi ba zai faɗa in rabu da shi ba. Da ya san darajar ɗan adam ne shi ne za a ji tasa darajar, tunda bai girmama darajar ɗan adam ba shi ma babu wanda zai ji tasa darajar. Mugun uba kawai. Mai kama da wannan halin, ta yaya 'ya'yanka za su zama nagari? Duk wanda ka kasance uba a gare shi yayi asara, asara ma babba. Ni da ka kasance uba a gare ni, wallahi gwanda in mutu ban da uba. Wannan wace irin rayuwa ce da har zaka daki mace a gaban 'ya'yanta? Allah ya tsine wa miji mai dukan mata. Matan ma matarsa kuma a gaban 'ya'yanta, kaya asara wallahi tar da kai. Maryam jin kalamanta sun fara tsauri yasa ta yi saurin rufe mata baki tana janye ta gefe. Ran ɗan Ijje ba ƙaramin ɓaci yayi ba, daga ita har Maryam ɗin ya haɗa su yawanci kalar da su suka faɗa a ƙasa, sannan cikin sassarfa ya wuce ya hau sama. Gaba ɗaya rasa mai magana aka yi, kowa yana mamakin wani irin hali ne da shi. Bai jima da hawa ba ya sauko, sai gyaran bindiga kawai suka je irin ana sassaitawa. Cikin tsawa ya ce, na rantse da Allah idan na irga uku ba ku fita ba duk sai na harbe ku. Duk zaro idanu suka yi ganin da gaske dai yake, kuma dai kowa na son ransa ba zai so a harbe shi a banza ba. Bebin bebi ce ta miƙe da sauri ta fara jan hannun Fatima ta ce, ta so mu tafi kar ya kashe mu. Da sauri ita ma ta miƙe suka nufi hanyar fita. Fahima kam da tsoro ai ta riga su fita ma. Anti babba sai ta ɗan jima sannan ta iya motsawa daga inda take don daskarewa ta yi a wajen. Maryam jan Amila ta yi duk da tana ta kumfar baki tana kwace-kwace da zage-zage akan sai ta rama abin da ya yi musu. Zagi kam duk wanda ya zo bakin ta yinsa take yi. Sai da ya saita zai harbe ta suka fita daga falon. Suna fita Bilal ya fito da gudu daga ɗaki shi da Shirem da ya faki ido ya je ya gaya masa abin da yake faruwa. Dadi ya kori su bebin bebi.
Ganin Bilal ya sa ya yi saurin gyara bindigar ya mayar da ita aljihu. Bilal ko kallonsa bai yi ba, ya nufi hanyar fita. Yana fita ɗan Ije ya bi bayansa da sauri. Suna shirin shigewa mota, Bilal ya ƙarasa gaban motar da gudu yana cewa, "Me kuka yi? Kar ku tafi, ku tsaya, zan ba shi haƙuri. Don Allah ku dawo." Yana maganar amma idonsa yana kan bebin bebi da take shirin shiga mota. Ganinsa ya sa ita ma ta dakata da shiga motar. Wani banzan kallo Amira ta shiga binsa da shi. Tana shirin magana kenan ɗan Ijje ya ƙaraso wajen yana jan hannun Bilal tare da cewa, "My son, kana cikin hankalinka kuwa?" Da sauri Bilal ya juya ya ce, "Please Daddy, ko ma me suka yi maka kar ka kore su. Dan Allah ka yi haƙuri ka bar su. Yanzu idan ta tafi, wane ne zai dinga kulawa da ni? Dan Allah ka bar ta, ko ita kaɗai ce ta zauna da ni. Allah ya kiyaye in ci gaba da zama da ku, mugaye kawai. Yau Allah ya raba ni da ku. Sai ka je ka nemi wata, amma ba 'yar gidan Fatima ba." Tana faɗin haka ta shige cikin mota ta zauna kusa da mamanta. Dan Ijje ne ya jawo shi ya ce, "Kar ka damu, zan samo maka wacce kake so. Da yawa ma zan kawo maka har sai ka zaɓa ka ture." Make ka faɗa yayi ya ce, "Daddy, ni babu wacce nake so ta zauna da ni, ita nake so. Dan Allah Daddy ka bata haƙuri kar ta tafi." Shiru ɗan Ijje yayi yana tunanin anya lafiyar ɗansa ƙalau kuwa. Bilal kamar zai yi kuka ganin sun kusa gama shiga mota gaba ɗayansu. Da sauri ya ƙwace hannunsa ya sunkuyar da kansa inda bebin bebi take yana kallon idon ta ya ce, "Wallahi ba mugu ba ne ni, kuma na daina dukkan abin da nake miki. Ko me kike so zan dinga yi miki. Abubuwan da nake miki ma kawai dan ina so na riƙa ganin ki ne, amma wallahi ba dan mugunta nake miki ba. Ki yafe min baby, wallahi na daina." Kawar da kanta ta yi tana mayar da shi kan driver da bai tayar da motar ba, sai ta ce, "Don Allah mu tafi, na gaji da jin wannan mugun." Bilal zai yi magana ɗan Ije ya kuma janye shi daga jikin motar ya ce, "Son, ka daina wannan abun mana. Talakawan masu aiki a ƙarƙashin ka kake ma wannan magiyar da girman ka? Na ce maka ka bari, zan samo maka wacce ta fita, wacce za ta kula da kai fiye da ma yanda wannan ɗin take maka. Dukkan abin da kake so na san za ta yi maka." Hankalin Bilal baya gurin sa, motar yake bi da kallo, ita ma kuma shi take kallo, sai dai nata kallon harara ce kawai, sannan tana jin daɗin za ta rabu da su. "Don Allah ki tsaya. Daddy, ka ce da su su tsaya kar su tafi, ka sake ni in kuma roƙonta." Bai ƙarasa ba ganin motarsu ta fara tafiya, sai kuma ta ɗago masa hannu tana sakin murmushi wai duk dan ya ji haushi. Kallon motar kawai yake yi ga hawaye da ya shiga sauko masa har aka buɗe musu suka fice daga gidan gaba ɗaya. Sai lokacin da ya ɗauke idonsa daga kansu, cikin sanyin murya sosai ya ce, "Daddy, shikenan sun tafi, ba zan sake ganin ta ba?" "Eh, ba za ka sake ganin ta ba, ba za ta sake dawowa ba. Zan samo maka wacce ta fita." Dan Ijje bai rufe baki ba, ya ji Bilal gaba ɗaya ya tafi zai faɗi. Da sauri ya riƙo shi suna ƙarasawa ƙasan tare. A rikice ya shiga girgiza shi yana kiran sunansa, amma Bilal ko motsawa bai yi ba. Cikin ɗaga murya ya ce, "Ku kawo mota, ku yi sauri, kada ku bari na rasa ɗana." Kankace mai duk sun rikice, kusan mutum uku ne suka nufi wajen mota. Ɗaya ya yi sauri ya matso da motar kusa da inda suke. Ana tsayawa ya sunkuce shi shigar da shi motar. Har ya shiga ya fito da kansa ya kalli wasu mutane biyu da suke bakin wajen. Ya ce, "Ku yi sauri ku bi bayan su, ku taho da yarinyar nan ko ku ga inda za su je. Ni da kaina zan je har gida na dawo da ita, ku yi sauri kun ji?" Yana faɗa musu haka ya rufe bayan motar ya ce wa direban ya fito kawai saboda yana ganin direban ba zai yi sauri ba kamar yadda zai yi. Yana shiga ya fusgi motar, daman mai gadi tunda ya ji haya gagarsa ya buɗe masa gate don ya san halin yanzu zai huce a kansa. A guje ya fice daga gidan yana tafiya yana juyawa yana kallon Bilal. Bayan fitar su, su ma waɗanda ya ba su umarni suka shiga motar, sai dai kuma ko da suka fito sai suka rasa wacce hanya za su bi don ba su san inda suka yi ba. Hanyar da ta kwanta musu kawai suka bi, za su yi lalube cikin duhu. A can Abuja kuwa wani irin murmushi yake faman saki ta gefen baki irin na ƙwararren ɗan duniya ɗin nan, tare da bin barazana da wani shu'umin kallo tun daga sama har ƙasa. Sannan ya sumbaci hannunsa tare da hura mata yana limshe idanu tare da lashe leɓensa yana wani kakkaryar da kai kamar biri na jin bacci. Ƙarasawa ya yi zuwa kusa da su, sai dai bai ƙarasa ba don ya san halinta, bai manta marin da ta yi masa ba, kuma ba so yake ya ɓata mata rai ba tunda ta riga da ta shigo hannu lallaɓa ta zai yi. Don idan bai aure ta ba kafin nan kafin wani lokaci yana jin zai iya mutuwa don abin da yake ji a kanta kullum gaba yake yi. Gwanda ya bi ta a hankali yanda zai ji daɗin angwancewa da ita. Suna inda suke babu wacce ta iya motsawa daga inda suke yake kallon su, su ma haka suke kallon shi. Har lokacin mamaki bai ban kan fuskokinsu ba. Sun ma kasa tunanin abin yi. Matar, please ki shigo ki zauna a cikin gidanki mana. Ina fatan dai da kafar dama kika fara shigowa cikin gidan mijinki. Wani mugun fusataccen kallo da zai ta ɗago ta watsa masa ne yasa bai karasa maganar ba, sai kawai ya fashe da wata kalar jakar dariya da ko daɗin ji babu.
Gaba ɗaya sai da ɗakin ya amsa, sannan ya ce, "Please ki daina min irin wannan kallon, kar ki sake shiga wuta a kansa. Kin san an ce aljannar ki tana ƙasan mijinki, bai kamata ki yi min wannan kallon na rashin ɗa'a ba. Yanzu idan raina ya ɓaci fa sai an rubuta miki zunubi, to ni ban san a rubuta miki, shi yasa ban ji komai ba. Amma dai ki daina, ki ringa min kallon so da ƙauna irin na masoya kuma ma'aurata." Kai wawa, zai ta daka masa wata rikitacciyar tsawa, amma rikita kadari ne. Bayan ta gama kiransa da wawa, sai ya wani haɗe hannuwa yana haɗe sa ƙirji, yana wani ɗan matsawa da baya da baya, yana kikkifta ido, yana jijjiga jikinsa tare da cewa, "Wayyo Allah, kin ga kin tsorata ni. Haba matar, ai ba haka ake yi wa miji magana ba fa. Duk kin bikin kiɗima ni da tsoronki." Ƙato da shi sai wani abu yake yi kamar ƙaramin yaro. Haushi ne ya hana Barazana magana, sai Binish ce ta ce, "Amma dai kai an yi banzan mutum wallahi. Ji abin da kake yi sai ka ce dolo, ko da yake ai ka ma fi ƙarfin dolon, har wawan ma ka fi ƙarfinsa. Sai dai a kira ka da jahili, don rashin imani ne kaɗai zai sa mutum ya aikata aiki irin na taɓaɓɓu." Ke malama dakata, wannan magana ce ta miji da mata. Kul kika kuma saka mana baki a cikin maganar mu, idan ba haka ba zan nuna miki tsantsar jahilci na, zaki maimaita abin da kika faɗi, ki mun shiru tun kafin ki fusata ni wallahi. A fusace Barazana ta hayayyako masa da cewa, "An faɗa ɗin jahili kawai, ba jahilin ba ne, kullum ayyuka irin nasu kake yi. Kalle ka dan Allah kamar bunsuru, kai da ma gurin fulanin daji ka koma aka baka turke, ka garkame kanka dan baka da maraba da shanayen gurin. Su gwanda su ma ana amfanuwa da su kuma sun fi ka hankali." Duk wannan maganar da aka gaya masa sai kawai ya kwashe da dariya ya nuna ko a jikinsa, sai ma wata ƙofa da ya bi ya bar sa a gurin. Bai daɗe da shiga ba ya fito, sai wani namiji da ya biyo bayansa kamar dai kuku da riga a jikinsa ta masu girki, hannunsa ɗauke da tire, kansa tab da kayayyaki. Tsakiyar falon ya ajiye su, ya kuma komawa ya ɗauko wasu abubuwan da duk aka tanada saboda su. Shi kuma Bulama sama ya haye ya bar su tsaye ba tare da ya ce komai ba. "Wannan mutumin anya ba ɗan shege ba ne ɗan shegiya kuwa?" cewar Binish. Fashion ta yi tsaki ta ce, "Da alama dai ba da aure aka haife shi ba, ko kuma bakin iyaye ne a kansa. Kinga zo mu tafi," ta faɗa tana juyawa, sai dai ƙofar a rufe take, ba su sani ba suna shigowa aka rufe ta. Tsaki ta kuma ja ta ce, "Kin ga ɗan shegiyar ko ya rufe mu wallahi." Binish ta juyo ita ma tana kallon ƙofar sai ta ce, "To ko mu duba kicin, na ga inda ɗan daudin nan ya fito da alama kicin ne, ko za mu samu ƙofa ta gurin." Cikin sauri suka nufi ƙofar, sai dai ita ma suna zuwa saitin gurin ta, ko da suka marɗa handle ɗin sai suka ji ta a rufe. Tsaki Zee ta kuma ja ta ce, "Kai mu dai yau mun ga jalala, wallahi kin cuce mu, kwata-kwata ba mu da sa'a a rayuwar mu yau ɗin nan. Da tuni yanzu muna can muna bacci hankalin mu kwance, amma kin ga inda muka sake faɗawa, yanzu wa ya san ranar fitar mu, ai sai ta Allah kuma, tunda wannan daƙiƙin ya rufe mu a cikin gida." Binish ta ce, "Ke ni fa mamaki nake yi, wai ya aka yi ya gan mu ma? Ta yaya ya san inda muke da har ya sa aka bi mu duk wannan uban daren?" Dariya Bulama ya fashe da shi, ashe ya sako yana jin su, duk juyowa suka yi suna kallonsa. Cikin dariya ya ce, "Ba ku san waye ni ba, bari na faɗa muku ko ni wane ne. Amma ku zo ku fara cin abinci, ku ƙoshi ku huta. Idan kun bani haɗin kai mu rabu lafiya, idan kuma za ku ci gaba da haukanku to babu inda zai kai ku, don tunda kuka shigo gidan nan sai kun ba a hankali, don ba ku isa ku fita daga cikinsa ba, sai dai idan ni na so hakan. Gwanda ku ba da kai kawai, ni mugun mutum ne, amma a yanzu dai ba mugunta zan muku ba. Idan kun yi abin da nake so shi kenan, idan kuma ba haka ba za ku san wane ne Bulama Jambo, ɗan gidan mai gari mai taɓargaza, wanda ya ga yau ya ga gobe a cikin duniya. Ba ku ne sa'annin yina ba, tun lokacin kakanninku nake tsula tsiyata domin na ci dubu sai ceto, kuma bakin rijiya ba gurin wasan yaro ba ne, ruwa ba sa'an kwando ba ne. Ku kiyaye gaya wa Bulama kowace irin magana don baya ɗaukar wargi, bugu ɗaya yake wa mutane, musamman ke da ba matata ba. Idan kika sake faɗin wata banzar karma a kaina, yanzun nan zan tarwatsa miki kwanyar kwakwalwarki kuma in baki ki shanye." Yana faɗin haka ya kuma fashewa da dariya. Zai ce ta hayayyako za ta yi magana ya saurin cewa, "Dakata 'yar gidan Labaran maƙiyina, kar ki kuma cewa komai, dan idan na bi ta ƙiyayyar da nake wa Labaran to ba shakka ko minti ɗaya ba za ki yi a gabana ba, zan kai ki lahira. Sa'ar ki ɗaya kuma sanda nake wa Kubura yakan hana ni ganin ƙiyayyar Labaran. Dalilin da yasa kika rayu tun kina ƙarama, ba don haka ba da ko iskar duniya ba za ki gama jinta duka ba, zan shaƙe ki har sai kin mutu. To kin ci sa'ar mai babban suna, kin ci darajar mai daraja a cikin masu daraja. Ƙaunar Kubura ce ke bibiyar ki, kuma ita ce ta cece ki, don haka ki kwantar da hankalinki. Ba ke a tsarin waɗanda zan cutar, amma ƙawarki ta kula kar lissafi ya biyo ta kanta. Bulama shege ne, shegen duniya ma kuwa.
Fiye da yadda kuka faɗa yanzu, na fi ƙarfin tunaninku wallahi. Don haka magana ta ta ƙarshe, ki fara shiri, jibi ɗaurin aurenki da angonki zan kaɗai ɗan saurayi wanda bai taɓa kallon mata ba. Wallahi fil nake kamar yadda nake fatan ke ma haka. Wallahi kin ji ma na rantse ban taɓa sanin wata ƴa mace ba. Ke ma kuma na san baki zubar da mutuncinki ba. Don haka mu ɗin sababbin ango da amarya ne fil a leda. Kafin na sako ku yi shawarar ƙasar da kuke so mu yi honeymoon ɗinmu, don sai mun yi shekara 4 sannan mun samo wa Kubura tsaraba mai kyau yadda za ta ji daɗin ganinta. Ko ya kika ce matar amaryata ta kaina, daga ke babu ƙari. Yana maganar yana kallon fuskarta da ya ga tun da ya sako iyayenta ta ɗauke wuta. Ƙayataccen murmushi ya kuma saki, sannan ya haye sama abinsa ya barta da tunani. Jawab zai ta zube a ƙasan gurin akan ƙafafunta, take kuma hawaye ya shiga garzayo mata, yana rigirgen sauka akan kumatunta. Da sauri Binish ta tsugunna tana kallon ta tace, "Haba ta wajena, me hakan kuma? Ai bai kamata ki bari ya ga lagon ki ba, tunda bai da mutunci, ai ba ta haka za mu bullo masa ba. Ki bari, kamar yanda ya ce ɗin mu bi shi a hankali, to yanzu dai mu bi shi ɗin dan ba mu da wani zaɓi a halin yanzu. Mu yi masa yanda yake so, in ya so daga baya ma ci ƙafar uwarsa dan ubansa. Amma yanzu duk wani zagi da nuna masa lagon mu bai taso ba. Ki yi haƙuri ki tashi tun kafin ya zo ya ganki a haka. Gwanda mu nuna masa mu ma ƙwari ne, don wuyan mu ya isa yanka. Za mu yi masa fito na fito ta bayan gida. Tashi kin ji?" Kasa motsawa barazana ta yi, a hankali ta ce, "Binish, ina tunanin fa shine mutumin da yake addabar rayuwarmu. Tun ina ƙarama shine sanadin da yasa har na fara aiki, tun ban gama sanin hankalina ba yake ɗaga min hankali, ya hana mu sakat ni da mahaifiyata. Shine silar zaman mahaifina a kwance shekara da shekaru. Wannan mutumin ba shi da imani. Ban san shi bane tun farko, sai yau na fahimci ko wane ne shi. Binish ya cutar da ni, Binish ya cutar da ni da iyayena. A rayuwa ya hana mu farin ciki. Ɗaukar ran mutum a gurinsa ba komai bane kamar yadda ya faɗa. Tun yana saurayi yake ɗaukar ran mutane. Shi ne ya kashe min kakana kuma ya ɗora wa mahaifina, ya sanya ƙiyayya tsakanin mahaifina da mahaifiyata, yanzu kuma tawa rayuwar zai lalata. Wannan wace irin masifa ce? Dukkan abin da ya yi a baya bai ishe shi ba, sai yaushe zai rabu da mu ne ya fita daga cikin rayuwarmu? Me muka tsare masa da ya hana mu sakat? Binish, ba zan iya saita kaina ba akan wannan mutumin, ba ni da maƙiyin da ya fi shi, na tsane shi, ko kallon fuskarsa ba na sanye wallahi, ba zan iya zama da shi guri ɗaya ba. Bata ƙarasa ba, kawai ta fashe da kuka. "Ya Allah," Binish ta faɗa tana dafe kanta, sannan ta shiga cewa, "Duk da haka ki daure, dan ba mu da zaɓi, dole sai kin yi haƙuri mun lallaɓa shi, mun samu mun bar gidan nan. Dan zaman mu a cikin gidan nan shine babbar matsalar, dan komai ma zai iya faruwa muddin muna cikin gidan nan. Dan Allah kar ki kuma yin magana, ki tashi kawai mu saki jikinmu, tunda har ya ce ba zai cutar da ke ba, to na san ba zai yi hakan ba. Kawai dai mu daina yi masa taurin kai, ki zo mu ci abincin nan da ya kawo mana, ta haka ne idan ya fito ya gamma muna cin abincin shi ma zai iya sakin jikinsa da mu. Kin ga ta haka ne za mu samu mu lallaɓa shi, mu samu koda mu kullun gidan ne, yau ko gobe sai mu fita daga cikin gidan nan." Kasa magana kawai zai ta yi, don jin ta kawai take yi, don ba ta tunanin za ta iya yin yadda ta faɗa ɗin, don sosai take jin tsantsar tsanarsa na taso mata, don har wani kullutun baƙin ciki ne ya tsaya mata a rai ya ƙi wucewa. Da ƙyar Binish ta lallaɓa ta miƙe tsaye, sannan ta goge mata hawayenta. Kan kujerun falon suka nufa suka zauna, sai bayan sun zauna suka tuna ba su yi sallar asuba ba, rasa inda za su yi alwala suka yi, sai kawai suka zauna suka ci gaba da tattaunawa akan yadda za su samu mafita. Tun zina nokewa har sai da Binish ta saka ta ta saki jikinta, suna gurin suna hirar su suka ji takun tafiyarsa, hakan yasa suka yi saurin yin shiru suna kallon inda yake saukowa. Cikin wata shigar ya sauko sai zuba kamshi yake yi, tun kafin ya ƙaraso turarensa ya riga shi ƙarasowa. Ganinsa akan kujera da alama ma hira suke yi ya sa shi sakin wani ƙayataccen murmushi. Yana ƙarasowa tsakiyar gurin sai ya zauna akan kujerar take kallon Zi, yana kafe ta da kallon so da ƙauna. Fashion ji ta yi gaba ɗaya ta takura da kallon da yake mata. A ranta ta ja tsaki sannan ta ɗago a hankali. Tana ɗagowa suka haɗa idanu sai ta yi saurin haɗe rai, sannan a hankali ta ce, "Za mu yi sallah don musulmai ne mu ba musulmiya ba." Ai wani irin farin ciki ne ya kama Bulama, ji ya yi kamar ya narke jin yadda ta yi maganar ba tare da harigido ko tsawa ba. Shi ba ma abin da take cewa yake ji ba, sautin muryarta kawai yake ji. Abin da ya ji shine sallah, kalmar da ya iya fahimta kenan. Amma maganar da ta yaba masa ma bai fahimce ta ba. Binish ce ta dawo da shi daga duniyar tunanin da ya tafi da cewar sallah za mu yi, sai a lokacin ne ya juyo ya kalle ta tare da miƙewa tsaye, sannan ya doka wa Binish harara tare da cewa, "Ke, idan ina tare da matata kar ki kuma saka mana baki dan ubanki."
To fa yau na ga ta kaina ni Binish, ta faɗa ciki ciki yanda ba zai ji ta ba. Da sauri ya ce, me kika ce? A'a, dama haka nace Allah ya huci zuciyarka angon Zi, na yi shiru. Wata uwar harara barazana ta wurga mata jin abin da ta ce, sai ta je kamar ta shaƙo ta a gurin. Shi kam gogon wani fitinannen murmushi ya saki yana jinjina kai, kalmar ta yi masa daɗi har wani jin kansa ya yi a sama, sai kawai ya girgiza kai tare da cewa, matar biyo ni in kai ki ɗakin aurenki, daman da akwai komanki a ciki, sai ki yi wanka ma ki shirya, duk wani abu da kike buƙata akwai a ciki. Binish ce ta yi saurin miƙewa ta ce, taso mu je, kin ga har ma yi bacci ma mu huta don mun kwaso gajiya. A kusan tare Bulama da Zee suka harare ta, sai dai kowa da ma'anar tasa hararar. Zee ta harare ta ne akan me za ta ce su kwanta su huta a wannan gidan. Bulama kam sai ya ce, ki dalla malama zauna a nan, har da wani saurin miƙewa don shishshige, ki bar matar gidan ta fara magana mana, kuma baki isa ma ki shigar mata ɗakin da za ta raye sunnar ta ba, ga ɗakin baƙo can ki shiga ki dukkan abin da za ki yi. Amma ba ɗakin sunnar mu ba. Saura kaɗan Binish ta kwashe da dariya, sai ta yi saurin damƙe a barta tana faman rarraba idanu. Don koya ta ce za ta yi magana to wallahi sai dariya ta fito. Tana tsoron kar ya zage mata dangi yanzun nan don ta ga kamar ya tsane ta. Zee ce ta sake haɗe rai tana ɗan hararsa sannan ta ce, ina ce dai tare ka gan mu ka ɗauko mu ko, don haka duk inda za mu je tare za mu je, idan kuma ka hana ta to sai mu ci gaba da zama a nan ɗin, babu inda za ni. Haushi ne ya kama Bulama jin wai dole sai da wata za ta je ɗakinta, bayan gashi shi da yake so idan sun je su ɗan yi soyayya a ɗakin, amma shi ne za ta wani jawo masa wata. Amma saboda kan ranta ya ɓaci sai ya ce, to shikenan baby, tunda haka kike so mu je ɗin. Ita kuma Binish ya aika mata harara mai cike da gargaɗi, sannan ya yi gaba suka bi shi a baya. Har sama ya hau da su ya kai su wani ɗaki wanda ya gaji da haɗuwa, har da hotunanta da ya sassaka su a kowane bango. Mamakin ma inda ya samu hotunan suka yi, sai kuma suka tuna da kowaye shi, bai kamata ma su yi mamaki ba, komai ma zai iya aikatawa. Ɗakin ya yi kyau sosai, sai da ya nuna musu sannan ya fito daga ɗakin, duk da ba haka ya so ba. Sai da ya fita sannan suka zube a kan gadon suna kawo mamakin wannan abin, suna bin hotunan da yanayin ɗakin yanda ya yi kyau, yadda aka cika shi da kaya masu tsada. Binish kam ai sai ta miƙe tana dariya ta ce, ke ta waje na amaryar baba, wallahi mutumin nan na son ki fa. Ji wasu fitinannun hotuna a makeken gadon nan. Tana maganar tana tafiya, barazana kam sai hararta take yi, amma bata san tana yi ba. Wani ɗan lungu ta nufa da take tunanin ɓangaren kaya ne, tana shiga ta ce, wow, guri aljannar duniya. Zo ki ga gurin nan. Tana faɗa ta yi sliding ɗin glass ɗin wardrobe ɗin. Kaya ne masu yawan gaske, ɓarin manyan kaya daban, ƙananan kaya daban, hijabai kansu ɓangaren su daban, ga mayafai da takalma kam. Ina jin kowane kaya da takalmansa, ga kuma jakunkuna, duk dai wani abu da mace za ta buƙata sai da ya zuba mata su. Ɓangaren undies ma daban, ga su nan kowane abu da ka gani a gurin ba mai ƙaramin kuɗi ba ne. Lallai mutumin nan taɓaɓɓe ne, kwakwalwarsa ta taɓu. Wallahi ya kamata ya je ya duba likitan ƙwaƙwalwa ko likitan da yake duba jakuna, don ina jin kwakwalwarsa ta fara yi masa aikin da jakai suke yi. Wata mahaukaciyar dariya Binish ta fashe da ita, ta juyo tana kallon Zee da ke wannan maganar tun farkon shigowarta da ta shigo gurin ita ma. Cikin dariya Binish ta ce, amma dai baki da mutunci fashion. Duk wannan kayan fashion ɗin da ya tara miki duk domin farin cikin ki ne fa, amma ki kira shi da jaki, yanzu bai miki gwaninta ba kenan. Mu ai ya hutar da mu da wahalar yi miki kayan aure, kawai za a ɗaura, ya sauke mana nauyin komai, gashi nan ya zuba miki dukkan abin da kike so, sai a ci gaba da ɗaukar wanka. A'a, kaga amaryar angonta zai barazana zai fashion, ko babu kuɗi akwai iya taku, ga ɗaukar wanka kuma ga kayan wanka, aka ce ko kana da kyau ka ƙara da wanka. Amarya a gidan mijinta. Wani irin duka zai ta kai wa Binish mai zafi, don dukan gaske ta kai mata ba na wasa ba, don sai da Binish ta saki 'yar ƙara don ta ji zafin da ya shige ta ba ƙarya. Da sauri ta matsa tana dafe gurin tana cewa, to ni kuma me nawa a ciki duk wannan kirarin da na yi miki, maimakon ma ki sa ango ya yi min babbar kyauta ko ta mota ce da kujerar hajji ko kuma ya daina zagin gyatumina, amma shine yanzu kam rufe ta da duka zai ta yi iya ƙarfinta. Da ƙyar Binish ta ƙwace daga hannunta, dan a lungu ta saka ta tana luguda. Da ƙyar ta fito daga gurin, ga zafin dukan ga kuma wata irin dariya da take cinta, har riƙe ciki take yi tana fitowa ta faɗa kan gado tana dariya. Zina fitowa ta kuma nufarta sai huci take yi. Binish na ganin haka kam ta miƙe da sauri suka shiga zagaye ɗakin. Fulallukan kan gadon Zee ta ɗauka tana jifanta da shi. Gaba ɗaya suka haukata ɗakin, sai daga ƙarshe Binish ta faɗa ban ɗaki tana mata dariya.
Sannan ta daina binta, ta dawo bakin gadon tana mai da numfashi tare da tunanin irin ɗanyen hukuncin da za ta yi mata idan ta fito. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.